Ce a riwaya Annabi bai taɓa zama akan kujera, ya hau kan kujera aka sa masa abinci akan wani tebur ya ci ba, bai taɓa yi ba. Duk abincin da yake ci a ƙasa ne. Ƙasan ya fi tawazu, ya ma fi daɗin ci. Sai dai kuma in ka kashe kuɗinka ka siyo kujerun, to sai ka ci moriyarsu kutun da ya halatta. Wataran kuma ka ɗana kai ma, ka ji yadda fuƙara'u suke ɗanawa, ka zauna a ƙarƙaci. Yanzu wani kaga ko tuwo ma baya ci da hannu, shi ya fi ƙarfin ya ci tuwo da hannu. Sai dai a kawo mai cokali ya ɗan yanka haka. Wani ya zo ya ga wani yana wani ce, ta amma malam ka cuci tuwo. Ya ce ai wallahi duk wanda bai ci tuwo da hannu ba bai more tuwo ba. Ba tuwo ka ci ba, wasa kai kawai. Ai tuwo wanke hannunka ka naɗe hannun rigar ka naɗe shi. Ya fi daɗi, ya fi alfarma. Kamar yanzu rake ne ai. Wai yanzu ci gaban da aka yi rake, an samu inji da za a kai kawai in ka saya sai ka miƙa masa ya murɗe shi ya niƙe shi a baka ruwan wai ka shanye kofi ɗaya. A ina ina ai rake daɗin rake a baka shi ka ɓare shi ɗin nan ka ƙarasa shi a haka. Kamar yanzu ƙashi ne. Akwai abubuwa da abin nan kamar ƙashi. Sai a zo don saboda an samu sauƙi a ninnike maka shi, a dandake maka shi, a ce ka hambuɗa. Yau me aka yi? A'a, aikinsa ka yage shi ya yage ka, to ya fi daɗi. Allah ya ganar da mu.